Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
Wani labari ya bayyana cewa shugaban ƙasar Koriya ya taimaka wa ƙasar Nijar da kayan wutar lantarkin da suke so su ja wa ƙasar ta Nijar. Tun bayan dai afkuwar juyin mulkin da sojojin ƙasar ta Nijar suka gabatarwa da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Mohamed Bazoum. Hakan ya jawo ƙasar Najeriya bayan takun tsamari ɗin da ya tsakanin ƙasar guda biyu na Najeriya da ƙasar Nijar ɗin kan batun juyin mulkin. Haka ya jawo ƙasar Najeriya ta yanke wutar lantarkin ta wacce take kai wa ƙasar ta Nijar. A yanzu dai shugaban ƙasar Koriya ya taimaka wa ƙasar ta Nijar da kayan wutar lantarkin da za su ishe ta. Haka zalika kuma za a ja wutar lantarkin daga ƙasashe da dama waɗanda suka dafa wa ƙasar ta Nijar kan batun juyin mulkin, kama daga ƙasashen Mali da Burkina Faso da ƙasar Koriya. Har ila yau dai ana ci gaba dai da bincike akan tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammad Bazoum, amma sun kammala cewa nan da wani 'yan kwanaki suna gama kammala binciken za su saki tsohon shugaban ƙasar, inda mutane kuma suke ta mamakin kan sakin nashi da za a yi. To kai dai mai saurare, ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin a halin yanzu. Haka zalika, idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, da ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Wani labari ya bayyana cewa ƙasar Koriya ta taimaka wa ƙasar Nijar ɗin da manya-manyan kayan wutar lantarkin da za su ishi ƙasar ta Nijar, wanda za a jawo tun daga ƙasar Koriyan zuwa ƙasar ta Nijar. Sun taimaka wa ƙasar ta Nijar da manya-manyan kayan wutar lantarkin da za a jawo daga ƙasashen da suka dafa wa ƙasar ta Nijar gurin juyin mulkin da ƙasar ta gabatar. To dai kuma a gefe guda kuma ƙasar Najeriya ta bayyana cewa har yanzu dai ita ba za ta taɓa mayar da wutar lantarki zuwa ƙasar ta Nijar ba, amma kuma a yanzu bayan yadda ƙasar Koriyan ta dafa wa ƙasar ta Nijar kan batu akan wutar lantarkin, a yanzu dai ƙasar ta Nijar tana cikin matsanancin rashin wutar lantarki, amma kuma a yanzu dai ana nan ana ta ci gaba da gudanar da ayyukan wanda zai kawo wutar lantarki daga ƙasashen da dama waɗanda suka dafa wa ƙasar ta Nijar gurin juyin mulkin, wanda za a janyo wutar daga ƙasashen a kawo ta zuwa ƙasar ta Nijar. To Allah shi kyauta, Allah ya kawo ƙarshen wannan rigima dai ta ƙasar ta Nijar da kuma sauran ƙasashen Afirka. Kana shan labaran ne daga wannan tasha tamu mai albarka, kada ka manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar.